Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Fatan alkhairi ga dukkanin al'ummar Nijar, maza da mata, jinjina ta musamman ta ban girma ga dukkanin sojojinmu na Nijar ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa, shugaba adali, maceton ƙasa mai daraja, maceton al'ummar Nijar, mai sauraron koken talakan Nijar, wanda ya zo don ya ceci al'umma, General Abdulrahman Tchiani da shi da makaraban shi na CNSP. Lalle jiya 16 ga wata na Nuwamba na wannan shekara an yi taro a nan babban birnin Yamai. Mun halarci taro kuma sojojin masu daraja sun zo, su Colonel Ibro sun zo da nufin sojojinmu su ƙara tuna ma al'ummar Nijar, kar ku yi dibin kun yi nasara lokaci guda ku mance da maƙiyanku. Ma'ana kai 'yan Nijar su manta da muguwar ƙungiya irin su CEDEAO da iyayen gidanta na ƙasar Faransa. Ma'ana addu'ar da 'yan Nijar suke yi su ci gaba da yin ta, kar su mance da wa'innan mugayen ƙungiyoyi da ƙungiyar CEDEAO. Sai wasu 'yan Nijar suka koma gehe suna cewa wai su wa'inga sojojin ba su da aiki sai magana Faransa da CEDEAO, kamata yi shekara guda a mance da magana CEDEAO da Faransa. No, 'yan Nijar, mu shiga taitayin mu. Bahaushe ya ce rana dubu ta ɓarawo, rana ta ɗaya ta mai kaya. Shi maƙiyinka yana da dabarbaru da dama wanda yana jiran ka bashi dama kaɗan ya shiga ya cutar da kai. Wa'innan ƙungiyoyi na Turawa da CEDEAO suna da hanyoyi daban-daban wanda in muka nuna mun yi nasara mun ci su a yaƙi muka mance da su, to za su ɓullo mana ta hanyar da ba mu sani ba. Kenan Abdulrahman Tchiani da shi da makaraman shi suna so su nuna mana mu al'ummar Nijar cewa addu'ar da muke kan mu hasa mu sanya ƙaho wando guda da wa'innan ƙungiyoyi kan mu manta da su. Sannan abu na gaba, wa'in ga sojoji wa Abdulrahman Tchiani yana yaƙi da ƙungiyoyin Turawa azzalumai wanda suka cuce mu, sannan kuma yana cikin aiki na sauƙaƙa ma talaka Nijar sauƙin rayuwa. Yana cikin sauƙaƙa ma talakawan rayuwa. Yanzu kamar mai dalili ya zo yana cewa wani Uranium Gat, Olga Gat, an saci miliyan dubu kaza da wane ne? Mai dalili abinda kuka manta a nan shine wayannan sojoji da kake cewa angulu da kan shamuwa sun yi abin da ku 'yan demokradiyyan da kuke kiran kanku demokradiyyan da kai da mai gidanka ko kasai. Abdulrahman Tchiani ya rage ma talaka Nijar kuɗin man fetur, ya rage ma talaka Nijar kuɗin siminti, duk da yake kuka ce simintin baya pon baya beton ba simintin ƙwarai ba ne. Talakan Nijar mutum nawa ne yake beni? Kuka ce baya beni wannan simintin. Talakan Nijar ina ruwansu da beni? Wa yake beni? Beni aina mai kuɗi ne. A? Shi dai simintin ko da kun ce baya beni baya etage, mu ba ruwanmu da beni, ba mu da kuɗin beni, in dai yana gina mana ɗan ɗakinmu, alhamdulillah. Su rage kuɗin likita. Abinda kuka kasa yi da ku da kuke cika baki kuku ne 'yan demokradiyya da kai da mai gidanka. Sannan a lokacin Bazoum ɓanna nawa aka yi ba kai magana ba. Saboda haka mu talakawan Nijar mun gamsu da wa'innan sojoji, muna fatan Allah ya tsare mana su. Abdulrahman Tchiani da shi da makarban shi, Allah ya shiga tsakanin shi da duk wani mugu. Mu muke zaune cikin ƙasa muna ganin abin da yake faruwa, kuma talaka ya fara samun daraja a idon duniya albarkacin wannan mulki na CNSP ƙarƙashin jagorancin Abdulrahman Tchiani. Assalamu alaikum.